Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 26 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Alim da ke karanto muku. A ranar Inna Aule ta tattaro mutanenta na arziki da surukanta da ke ƙauye, aka kai kayan na gani ina so na Saratu. Duk wanda ya ga kayan sai ya yi ba nan take gari ya ɗauka Saratu ta yi miji har an ka kayan na gani ina so. Amma ko babu wanda ya san kowa ne za ta aura sai ɗaiɗaikun mutane. Kuma mafi akasarin su ba sa shiri da Hajiya saboda yayin da ta yaɗa musu da maganganu lokacin auren Minatu. Balle su gaya mata. Mahaifiyar Saratu kuwa har da kuka ta tana faɗin, "Alhamdulillahi, tabbas wani jinkirin alkhairi ne daga wajen Allah. Allah na gode maka da ka nuna mini wannan rana, ya Allah ka sanya alkhairi kuma ka kaddara shi ne mijin. Ka sa iya ƙarshen zaman Saratu kenan." 3,000 suka ɗauko suka bayar a matsayin tukuici aka kai wa Inna Haule. Dariya ce tare da cewa, "Cikin sauƙi kuɗin turarrukan da na siya sun dawo mini har da rara ma a sama." Ko watsewa mutanen da suka kai kayan ba su yi ba sai ga kanin Saratu ya shigo gidan ɗauke da wani kwali mai ɗan girma ya kawo wa Inna Haule. Ya ce yanzu babarsa ta ce an gode sosai. A ikon Allah, to ka ce na gode, Allah ya nuna mana lokacin. Kwalin ta sa aka buɗe mata ga baki ɗaya duka tarkacen da aka kai ne a ciki, har da kwalin turare ɗaya aka aiko mata da shi. "Kaga mutanen arziki," Inna Haule ta faɗa tana tofar da yawun goron da ke cikin bakinta. Rarrabawa rarrabawa kowa ta yi, sannan ta ɗebi wani a leda ta ajiye gefe tana murmushi. Sai da kowa ya watse sannan Inna Haule ta ɗauko mayafinta ta lulluɓa tare da ɗauko biskit ɗin nan da alawa da ta ajiye a gefe ta nufi gidan su Minatu. Sallama ta sannan ta shiga tana, "Masu gidan na kusa?" Hajiya na jin sallamar ta gaban ta ya faɗi dan ta san irin rabuwar da suka yi da ita ba ta taɓa tsammanin za ta sake wayarta ba. Daurewa ta ta amsa sallama, muryarta a washe ta ce, "Muryar wa nake ji ne kamar Inna Haule?" Sai da Inna Haule ta nemi kujerar da ta gani a ajiye a gefen ɗakin ta zauna, sannan ta ce, "Fitowa kike yi? Kamata ya ki fito ki gani ni ɗin ce ba wata ba. Tunda kuna matan malamai, Allah ya yi ku da bakar zuciya da kuma riko. To ita dai Haule bata iya gaba ba. Saboda haka gashi ta kawo kanta." Ta kare magana tana warware gefen zaninta ta ciro goro ta gutsara. Jin hakan yasa Hajiya ta tunanin cewa Inna Haule ta gaji da ana yi babu ita ne, shi yasa ta zo neman shiri. Fitowa ta fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce, "Ainihin Inna Haule mamaki ke bani dan ban zaci zaki iya ɗaukar fushi da ni ba har na tsawon wannan lokacin. Sai ne tunanin ko dai dama tun farko bakin ciki kike yi mani. Allah ya rufa mana asiri. Yata ta yi mijin ke ni a gari, shi yasa har aka yi hidima aka watse ban ga kafafuwanki ba." Duk da maganar ta daki Inna Haule kuma ta taba mata zuciya kuma ta bata mata rai, amma sai ta danne tana tauna goranta da ta gutsura ta ce, "Hajiya Maryam kenan. Yau na bakin ciki zan yi abu namu? Ai tunda na bar gidan nan na ma manta da abin da ya faru, amma me sai na ga ke kin mai da abin wani abu babba. A ce har a yi taro a gama na biki a watsi amma baki gayyace ni ba. Duk ba tashin da ne wajen nema wa Minatu miji kafin Allah ya kawo Alhaji, sai gashi kin mance da ni baki ɗaya a bikin. Har aka yi aka gama amma baki aika mani ba. Ai na sha mamaki sosai. Ai kin bani mamaki sosai mai ramu. To yanzu dai a yi haƙuri Inna Haule, ko ma me ya wuce. Inda rai da lafiya nan da wata 8 ai kya dawo a yi taron bikin suna da ke. Ke ma za ki karɓi bikin da kanki," Hajiya ta faɗa tare da ɗan sakin fuska saboda yadda ta ga Inna Haule ta sake nuna mata ɓacin ran abin da ta yi mata. Ita ko Inna Haule a kasan zuciyarta babu abin da take wa Hajiya sai dariya ke ta, wacce kafin ta ankara har dariyar ta soma bayyana a fuskarta. Da sauri ta ɗan sake bata rai da cewa, "Haƙuri ai ya zama dole tun da gashi kin ga na biyo ki. Haba Inna Haule, mu manta da komai. Kin san zaman tare yanda yake, ko tsakanin harshe da haƙuri ana saba, balle mutum da mutum. Wallahi kwanakin nan da na daina jinki duk sai na ji babu daɗi. Ya gida, ya mutanen ƙauyen, duk dai kuna lafiya ko?" "Lafiya kalau muke. Dama daga gidan makotan nan naki na fito, har zan wuce sai na ce bari dai leko wajen ki magaisa tunda na ga dai ke kin dawo abin da zafi." Dariya Hajiya ce kafin ta ce, "Ai yanzu kin ga na huce. Wallahi abin ne ya mini zafi shi yasa, amma yanzu kam komai ya wuce. Bari ma na nemo miki abinci." Ta miƙe tare da nufar kicin.
Bin bayan ta Inna Haula ta da kallo haɗe da taɓe baki, cikin zuciyar ta ce, "Babban banza kawai, ai abin bai yi miki zafi ba sai kin ga na riko hannun kishiyarki na kawo miki ita har cikin ɗakin ki, sannan zaki ji zafin da har zuciyarki sai ta ƙone. Lokacin zan baki amsa maganganun da kika faɗa mana a yanzu. Kuma abinci je kiki kawo mu in ci abina in ƙara gaba." Allah sarki Inna Haule, kwana biyu ba ni da kanin labarai. Kin san ke kike ɗebe mini kewa tunda ba fita malam ke bari na yi ba. Hajiya ta faɗa tare da ajiye mata kwanon abincin a gabanta. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mata ledar fiye wata ta ajiye mata a gabanta, sannan ta zauna tana faɗin, "Bismillah Inna Haule, kamar na san zaki zo yau, mutumin ki na yi ɗan wake." Sai da Inna Haule ta ɗauki ruwan ta kuskure bakinta, sannan ta ce, "A gaida mai ramu, dama ni ma kwana biyu ban ci ɗan wake ba, ashe yau rabon zan ci ne. Ai kuwa na gode. Wato kwana biyu baki ji kanun labarai ba ko? Na daina zuwa. Rediyo mai jini ta daina zuwa," ta faɗa tana faɗan waken a bakinta. Sai da ta cinye ta tana wanke hannu, sannan Hajiya ta ce, "Ni ko ina wule gidan su Saratu alama hidima ake yi yau. Na ji surutan mutane kamar ana biki." Wata uwar gyatsa Inna Haule ta kafin ta ce, "Ikon Allah, yanzu kuna makwabta baki san abin da ke faruwa ba? To kin ga kayan na gani ina so ne aka kawo na Saratu, shine na ce miki yanzu daga can nake aka bani wannan." Ta ƙare magana tare da ɗauko ledar da ta zo da ita tana miƙa mata. Cike da mamaki Hajiya ta karɓa tana faɗin, "Saratu, wata Saratun kuma? A dama akwai wata Saratu a gidan banda wacce kika sani ne? Ita dai Saratun da baki yi tunanin ita bace to itan ce. Yau nesa ta zo mata kusa, inda rai ita ma ta kusa shigewa ɗakin ta." Biskit Hajiya ta ɗauko tare da buɗewa ta jefa a baki tana miƙa wa Inna Haule ledar haɗe da cewa, "Lalle kam ikon Allah. Yaushe Saratu ta samu miji ba mu ji ba? Ko da yake ai dole abun sai da nuku-nuku a samu a lallaba a kai ta ita ma, amma gaskiya kowaye mijin nan yayi jihadi dan Saratu ba ta yau bace." Shekeke Inna Haule ta kalle ta ta watsar kafin ta ce, "To ko dai ma meye, ai ta yi arziki tunda ita ma wani babban malami ne zai aure ta, kuma yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. Ni riƙe ledar can, kin san ban fiye cin zaki da kayan kwalamar nan ba." Dariya Hajiya ce tana faɗin, "Ai ni kam na san a raina sai dai malami. Dan dai a shekarun Saratu da yanda ta jima ɗin nan ba dai saurayi ba sai mai mata. Yo Allah na tuba, tunda Minatu ma da ta fita kuruciya aka kare ga mai mata, balle ita da Allah kaɗai ya san ko me a tattare da ita. Ai dole sai mai matar. Hajiya Mary, ikon Allah, ni dai bari in tafi. Domin yamma ta so mai Saratu kuma likafa ai ta ci gaba. Dan gila ta zama kawarki tunda na ga ita ma inda rai kusa ta kusa zama jerin sawun ku matan malamai. Tab, Allah ya tsiri buƙi. Ai ko ta auri malami na san ba zai kai na malanta ba, balle ta shiga jerin mu in yi kawance da ita. A da kira ta da matar mala amma ba irin na ba. Wata irin dariya Inna Haula ta har tana shirin tuntuɓe ta saurin dafe ƙofa haɗe da cewa, "Kai Hajiya, kina da abin dariya. Ai wannan kuma gaibu ne tunda baki sani ba ko ya kai naki ko ma ya fi shi. Inna Haula kenan, ai kaf garin nan bana tunanin akwai malamin da ya kai mijina balle ya fi shi. Ke dai sai da safe, na ji an kira sallan magariba." To Hajiya Maryam, na gode, Allah ya tashe mu lafiya. Amma na ce ai kya shiga ki musu barka da arziki ko? A'a Inna Haula, babu inda zan je tunda ba su aiko mini ba, duk da haƙƙin maƙwabtaka da ke tsakaninmu. Allah dai ya nufi, Allah dai ya yi nufi da gaske ake yi ba yaudara ta zaki yi ba. Amin, ai tunda kin shaida kuma kin yi addu'a da fatan alkhairi kin gama magana. Allah dai ya sa a yi muna da rai. Har bakin zauri Hajiya ta rako ta suna tafa suna hira kamar abin arziki suna ta dariya. Ta bayin Naula take tana surutan ta haɗe da yabawa Hajiya wani sakarci wanda hakan yasa ta sake fahimtar hanyoyin da za ta sake fi wajen cimma burinta a kanta. A ɓangaren Zainab kuwa bata farka da baccin da take yi ba sai ƙarfe 5. Daga ita har Sumayya kuwa Alamin ko yayi kiran wayarta har ya gaji, ga yunwa na damunsa, amma ya ci alwashin ko ƙarfe nawa zai kai sai ya jira ta, kar garin kallon ruwa kwaɗo ya mishi kafa. Wayarta ta jawo ta fara duba lokaci, ta ga har 5:30 ta wuce, ga kusan miss call ɗin shi 11, ga kuma na Fesal shi ma 5. Durowa ta yi daga kan gado sannan ta tashi Sumayya ita ma, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sista, ya aka yi bacci ya mana nauyi haka, ko sallar la'asar ba mu yi ba?" Sumayya ta faɗa haɗe da sakowa daga kan gadon nata tana mutsutsuka idanuwa. Wucewa Zainab ta yi ba tare da ta bata amsa ba, ita ma ta bi bayanta. Tare suka yi wa alwala. Sumayya Ta ja suka yi sallar cikin nutsuwa. Bayan sun sallame, Zainab ta dubi yanda Sumayya duk ta bi ta dama akan rashin sallarsa akan lokaci, saboda Sumayya akwai son ibada tare da tsaye da sallah akan lokaci. Sista, ki saki ranki mana, na san har ga Allah ba mu da laifi tunda bacci ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu laifi akan mai bacci idan ya jinkirta sallah ba tare da sanin shi ba, domin shi abin daukewa alƙalami ne. Don haka nauyin bacci ya sa muka yi lattin sallah, kuma insha Allah Allah zai yafe mana. Please tashi mu je ki raka ni. Na san masoyina yana san yana jira, kin ji? To, Sumayya ta faɗa da miƙewa ta ninke sallah da suka gama sallah, sannan ta ce, mu je ko? I, Zainab ta faɗa tare da cire hijabin da ta yi sallah, sannan ta sa ɗayan da yake ajiye wanda ummin su Zainab ta bata. Suka fito, wanda kuma ya kai mata har ƙasa. Kai sista, wannan hijabi ai sai ya share makarantar nan kafin mu kai. Lalle wannan masoyi zai sha mamaki idan ya ga kalar matar da ya zaɓo. Murmushi ita ma kafin ta ce, wai an ce ta malamai kenan. Yo ai ke baki san wani abu ba. Da alama shi ya san ni kaɗai ce ban san shi ba, saboda ɗazu ya gan mu fa da monitan ajin mu. Nan ta kwashe abin da ya faru har zuwa saƙon da ya turo mata akan su haɗu. Ta ƙara da cewa, Allah Sumayya, sai nake tunanin anya ba Faisal ne yake raina min hankali ba. Tab, gaskiya ba na tsammanin haka, amma ke dan me zaki ce masa kwada a garden? Ba kya tsoron idan har ba shi ba ne wancan ya gani a samu matsala? To sista, ya zan yi? Kawai mu je na tabbatar. To Allah ya fidda ki daga cikin tasku, ni dai ina gefe in ga yanda za a yi wannan cakwakiya. Gabaki ɗaya suka yi dariya haɗe da tafawa. Alamin kuwa yana zaune sai ga Faisal ya hango ya shigo garden ɗin, wayarsa riƙe a kunne, da alama kamar shi ma kiran waya yake. Faisal kuwa shi ma a lokacin wayar Zainab yake faman kira, bata ɗaga ba. Wani takaici da kishin Faisal ne Alamin ya ji ya taso masa. Ba dan ya san abin da ya kawo shi ba, sai dan dai kawai ganin sa da ya ɗazu da Zainab ɗinsa. Kamar an ce Faisal ya jiyo, ya hango Alamin zaune saman kujera. Wajen ya nufo, shi kuma ya wani waske yana ci gaba da latsa wayarsa. Cikin girmamawa Faisal ya dukar da kai yana gaishe shi. Murmushin dole ya Al'amin ya kakaro kafin ya ce, a class rep, kana lafiya? Tare da mika mishi hannu suka yi musabaha. Lafiya kalau, malam ya faɗa yana ɗan sosa kai kamar wani mara gaskiya. Hakan ya sa Alamin ya fahimci akwai wani abu a ƙasa, don haka sai ya nuna masa kujerar da ke fuskantar sa haɗe da cewa, ga waje nan, in ce dai lafiya ko? Kasa magana ya sai faman kallon wasu yake yi ko Zainab za ta kira shi. Jin Alamin ya sake jefo mishi wata tambayar. Akwai damuwa ne monitor, ko wani abu ne kake saurara a nan? Ya sa shi cewa, a ai labai, dama ina jiran oba ne, mun yi za mu haɗa nan da ita. Me? Alamin ya faɗa da ƙarfi har yana jin wani jiri yana shirin ɗiwarsa. Saurin daidaita kansa ya kafin ya haɗe fuska tare da kallon sannan ya ce, me za ku yi a nan ɗin? Eh, ko kuwa za ku zanta ne akan karatun naku? Amma kuma a irin wannan lokacin bai dace a ce a nan za ku haɗu ba. I, dama za mu yi group discussion ne, Faisal ya bashi amsa cikin rawan murya. Kuma ku biyu ku kaɗai? Alamin ya sake jefo mishi wata tambayar haɗe da kafe shi da idanuwa. Kasa cewa komai Faisal ya yi don bai san amsar da zai ba Alamin ba, sai su koyar da kai yake. Hakan ya sa Alamin cewa, ya haƙuri. Ko akwai wani abu ne tsakaninka da ita da kuke son tattaunawa a ɓangaren karatunku? Ai kafin ya rufe baki Faisal ya shiga girgiza kai kamar kadangare. Gabaki ɗaya ya ɗau caji da tambayoyin da Alamin ke watso mishi, abinka da lauya babu ta inda zai iya fita don ya san magana ɗaya zai yi yanzu ya gano shi. Ok, za ka iya tafiya, ka kira ta ka faɗa mata yamma ta yi. Yanzu a bar wannan discussion ɗin sai zuwa gobe ko? Da sauri ya miƙe yana faɗin, shikenan yallaɓai, sannan ya bar wajen gabansa na faɗuwa. Taku biyu zuwa uku ya ji Alamin na faɗin, rep, ya kamata ku bar wannan discussion ɗin saboda ita ɗin matar da zan aura ce, ka ji ko? Cike da tashin hankali Faisal da jiyo yana kallon malamin nasa, shi kuma ya fusge yana kaɗa masa kai irin ƙwarai kuwa. Ya haƙuri yallaɓai, Faisal ya faɗa tare da dawowa wajensa yana magiya daban haƙuri akan ya yafe mishi bai sani ba ne, saboda yanda ya san mafiya yawan lecturer na yi idan suka kama student na soyayya da wacce suke so, suna faɗar da su ne a darasin da suke ɗaukan su. Shi kuwa Amin ya yi hakan ne don ya yi wa bakin zaren tufka, saboda ya tabbatar da soyayyar da Faisal ke yi wa Zainab a cikin idanuwansa a ɗan wannan zaman da suka yi. Kaka damu rep, na san baka sani ba ne.
Shi yasa nake sanar da kai, domin ko yanda muke da ita ba kowa zai fahimci hakan ba, amma dai a kiyaye, ya faɗa yana ci gaba da latsa wayarsa. Shikenan yallaɓai, na gode, ya faɗa yana ci gaba da yi mishi godiya cikin sun koyar da kai har ya bar wajen. Duk da Faisal ya bashi tausayi, hakan bai hana shi yin dariya ba saboda abin da ya yi ɗazun. Kaɗan ya rage Zainab da suka ƙaraso garden ɗin yanzu su yi karo da Faisal da sai faman waiwayen Malam Al'amin yake yi. Sumayya ce ta saurin ja ta jikinta ta bashi hanya. Dago kai Zainab ta suka haɗa ido da Faisal, ya saurin janyewa ya wuce abin shi ba tare da ya ce mata uffan ba. Faisal, Faisal, ta dinga kiran shi cike da mamaki, amma ko jiyowa bai ya kalle ta ba. Balle ta sa ran zai ce mata wani abin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.